أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a cikin wannan markazi na Hamza bin Abdul Muttalib alaihi rahmatullah wa radiyallahu an, wanda yake wannan unguwa ta Ɗorayi Babba a cikin ƙaramar hukumar Gwale a cikin birnin Kano. Mun haɗu a cikin wannan daura mai tarin albarka ta wannan littafi, wato al'athas bi jam'i al-qasa'id al-thalath fi aqidati ahli sunna wal jama'a, wanda a yau ya dace da ranar Alhamis a 25 ko? Da bakwai? Na 27 ga watan Al-Muharram, shekara ta 2000 a ta 1444, wanda ya dace da a 25 ga watan 8 shekara ta 2022 miladiya. A kamar da aka ji wannan, aka ji sanarwa cewa a yau za a fara ita wannan daura ta kwana uku, wato Alhamis, Juma'a, Asabar, wanda insha Allah ta'ala yau ita ce wato rana ta farko, ko a ce wato yini na farko na wannan daura. Aka ce al'athaf bi jam'il qasa'idi al-thalath fi aqidati ahli sunna wal jama'a. Zai kyau mu fara bayanin ma'anar sunan shi wannan littafi kafin mu shiga abin da ya kunsa, domin sanin sunan littafi zai taimaka mana wajen fahimtar ina littafin ma ya sa gaba, me ma'anar sunan, shin kuma sai mu kalli sunan ya dace da ma'anar littafin ko bai dace ba. Wannan shi ma wani fanni ne mai zaman kansa wajen fahimtar sunan littafi da kuma wato muhtawa na abin da littafin ya kunsa, domin haka yana da wata fa'ida ta mai zaman kansa. Zaka ce al'akaf a harshen Larabci ana nufin kaya na gida, kaya na amfani na gida na yau da kullum, wanda sai da su ne gida yake kammaluwa a matsayin gida. Yau don za a ce ga sabon gida a shiga a gaba komai a ciki, ma'ana ba kujeru, ba gado, ba kaza ba kaza, a ce ai gidan ba complete ba ne, ga dai gida a tsare amma mai ba kayan gida. An gane? Kisa zo a cikin alfaz na Alqur'ani ko an gurare asasan wari'iya ko cikin waccan sura asasan. An gane? Aka ce al'asas shine kaya na amfani na gida, abin dan adam yake iya amfani da shi. To so wannan littafin muka ɗauki wannan ma'anar, za mu ga kamar aqida ta Ahlus sunna wal jama'a ba za ta kammalu ba matsawar mai mutum bai tadabburi a cikin abin da aka rubuta a littafin ba. Zai zama cewa kamar gida ne a gine amma mai babu kayan cikin gida. An gane? Bisa ƙa'ida ta sanya wa littafi suna, akwai buƙatar ka faɗi sunan da yake jazzab lil uqul, sunan da yake mai jan hankali ga duk wanda ya ga sunan ma daga sunan zai ji hankalinsa, an tafi da hankalinsa. To duk mutumin da ya ji an ce al'asas, kaya na gida, kayan amfanin gida, to za a ja hankalinsa ya saurari me ake so a ci. Bi jam'i al-qasa'id al-thalath, ta hanyar al-asas da yake tattare da al-qasa'id al-thalath, yake cikin qasidin nan guda uku.
An gane al-qasa'id al-thalath. Aka ce al-qasa'id jam'u qasida, ko? Wa qasida ita ce waƙa da take ɗauki baituka mai wato sama da a wa 10 idan ban manta ba, har zuwa abin da ya gaba ce qasida. An fahimta? Fi aqidati Ahlus sunna wal jamaa, a cikin aqida ta Ahlus sunna wal jamaa, ma'ana wa'annan qasidu guda uku za su magana ne game da aqida ta Ahlus sunna wal jamaa. An gane aqida, me aqida ta Ahlus sunna wal jamaa? An fahimta? To wannan qasidar, wa'annan qasidun guda uku za su tattare ma bayani na sashin abin da yake aqida ce ta Ahlus sunna wal jamaa. Idan aka ce wato aqida, daga al'aqdu ne, ƙulla abu. An gane al'aqdu war rabt, an tarbata baina shay wal akhar, sai a ce ka ƙulla. To kamar ka hada zuciyarka ne da wani fahimta ko wani abu wanda yake mai tabbatacce da a bisa ganinka. An gane su, sai ka hada, sai a ce kana da aqida akan kaza. An ka hada aure tsakanin zuciyarka da wata fahimta, sai ce to kana da aqida kaza. An fahimta? Akwai kuma ra'ayi. Ra'ayi kaga da bambanci tsakanin ar-ra'ayi wa madha da kuma aqida. An ga dukkanin aqida ra'ayi ce, ba kowane ra'ayi ba ne yake aqida. An gane aqida shine wato ainihin al-i'tiqadul jazim, ƙudiri wanda yake na yanke cewa matsaya ta game da kaza kaza ne. An fahimta? To wato aqida ta Ahlus sunna wal jamaa, ita aqida ta iya zamantowa aqida mai kyau ko mara kyau. An gane? Wa Ahlus sunna wal jamaa, su waye Ahlus sunna wal jamaa? Sune waɗanda suke kan me abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kai da shi da sahabbansa, ko ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, shine abin da nake kai ni, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi wanda yake sahihi, ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. An gane? Wal jama'a, aka ce al jama'a, muna karatu ne a gurguje saboda mun ci lokaci awa 1 da motsi. Insha Allah muka shiga cikin darasin za mu tsaya a nukutodin da suke muhimmai. A wal jama'a, aka ce al jama'a wato kunzumin jama'a, an gane, da suka haɗu akan abin da yake gaskiya ne, akan abin da yake na addini. Ma'ana addinin musulunci ba zai yiwu ba, an gane, dole sai da haɗuwa da dunkulewa. Shi sa zaka ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim. Ba a ce ka shaddadin tafarki madaidaici ba kadai, zaka ce siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin wa'annan da kai ni'ima gare su. Kaga akwai maganar koyi da mutane. To tun daga sahabban manzon sallama sun masala jama'a da suka dunkule akan aqida ta addini da fahimta da suluki na addini, sun dunkule guri guda, ko da sun samu saɓani a aqida zuwa ga ɗaya ce, ibada su ɗaya ce. To Ahlus sunna wal jama'a, Ahlus sunna da yake koyi da mai da tafarkin manzon Allah sallam da kuma riko da mai mazhabi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran mu'mini da suka biyo baya. To wa'annan qasidu guda uku, qasida ta farko ita ce alqalaidu dhahabiyya bi takhmis lamiyati Shaykh al-islam Ibn Taymiyyah. Alqala'id jam'u qalida, ko da kace alqalida ita ce sarka, sai a sanya mata jami'a ce alqala'id, sarƙoƙi al-dhahabiyya na gwal. Bi takhmis lamiyat Shaykh al-islam Ibn Taymiyyah, a takhmisin lamiya da aka yi ta Shaykh al-islam Ibn Taymiyyah, mana sarƙa ce ta gwal aka ratayawa ƙasidar Shaykh al-islam Ibn Taymiyyah. An fahimta? Ya kace az-zahab shine gwal, ko az-zahabiyya ta gwal. Qasida ta biyu, Fathul Wadud bi takhmis ha'iyat al-imam Ibn Abi Dawud. Fathul Wadud wato budi na al-Wadud, Allah ta'ala mai son bayi, an gane, bi takhmis ha'iyat al-imam Ibn Abi Dawud, ta hanyar takhmisi da aka yi a ha'iya ta wato ana al-imam Ibn Abi Dawud, dan Abu Dawud, ko. Sai Robatul Mu'tasi ita ta uku, Robatul Mu'tasi tashdiru Abi Muhammad Naisi ala qasidati al-imam Musa bin Muhammad al-Andalusi. Mana Robatul Mu'tasi, rawda shine dausayi, wurin da yake Akwai fulawoyi, akwai ƴaƴan itaciya, guri mai ni'ima ko ce rauda, raudatul mu'tasi, dausayi na mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai koyi da magabata, shi wa al-mu'tasi ko uswa ko laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun ko, to al-mu'tasi mai koyi, wa dausayin wannan mai koyi, tashiru Abi Muhammad an-Na'isi, wannan dausayin nasa shine tashirin Abi Muhammad an-Na'isi ko ala qasidatul Imam, wanda ya tashirin nan akan qasida ta wato ainihin shi Imam Musa bin Muhammad al-Andalusi, ɗaya daga cikin malamai na Andalus ko wanda ce Spain a yanzu. To wannan qasidu guda uku su ne wato al-asas din bidam al-qasaid al-salas. To sai aka yi tazyili, at-tazyil ƙari, an gane, mulhaq, an gane, na wata ƙasida wata ita ma tana da muhimmancin ta, sai aka hada sai suka zama to ƙasidu guda uku, an gane. Amma ita ba ta kan tsari na al'asas ɗin, domin an haɗa ne kawai a littafin, bayan littafi ya ƙare sa ƙaro ma wani abu da yake mai fa'ida shi ma da za ka fa'idanta da shi. An fahimta? To idan muka tafi, akwai buƙatar mu san me ake nufi da takhmis ɗin. Mun ce takhmis ko? Takhmis da kuma tash'ir. Idan aka ce takhmis, ana nufin lokacin da mai waƙa ya yi waƙa, an fahimta? Mai ƙwarɗaya ya zo yi waƙa mai ƙwarɗaya haka ko? Misali kamar mai 20 aka ce khalilai ya ƙuja bil muhassabi wanzila ko wala tabghiya an haifihi mutahawwala. Kun ga nan maganar wannan da maganar wannan haka ko? Misali, to in zo zan takhmis, to sai na hau saman wayannan baitukan guda biyu, an gane? Sai in ƙara baiti ɗaya mai haka da haka da guntu da rabin baiti, an gane? Sai zamanto nan ga uku ga biyu ba biyar ba, sai zama takhmis, an gane? Sai zamanto takhmis. Shi sa nan a shafi na 10 za ku ga aka ce wa takhmis huwa an yaqduma ash-sha'iru 'ala al-bayt min shi'ri ghairihi. Shafi na 10 ba shine wato wa mawaki ya gabata akan wani baiti min shi'ri ghairihi, na waƙar waninsa. Salasata astur, isama da sadara guda uku ko ala qafiyati ash-shatr al-awwal, akan irin kafiyar ash-shatr al-awwal wa ɓangare na farko na waƙa asali din, an gane? Fatasira khamsata astur, sai ta zaman tanwo me khamsata astur, layaka guda biyar ko? An fahimta? To wannan shine takhmis, wanda za mu ga misalin basidar da za mu karanta ta farko, alqalaidu zahabiyya, mu ga yadda tsarin yake. Ma'ana wani mawaƙin zai yi waƙarsa, sawa'un ta addini ko ba ta addini ba, ya faɗi duk fasaharsa, kai kuma sai ka zo daga bayansa, maybe an samu shekaru ɗaruruwa tsakaninka da shi, sai ka duba sai ga wannan ƙasida gashi ta yi kyau, amma ya kamata na gwada fasahata akan wato na taya shi magana, ta yadda in wani zo zai karanta takamisin nawa ba zai gane mutum biyu ba ne suke magana, zai kamar mutum ɗaya ne yake magana. An fahimta? Wa tare da na farkon ya gama fa maganar safa, baitin farko shine cikamakon baiti na biyu ko a magana na uku, haka haka magana ce mai a tsare. To sai ka zo sai ka bankara ka shiga wa tsakanin baitocin kake maganar ka, sabuwar magana, kuma da sharaɗin ka a gane wannan maganar farko daban, maganar ƙarshe daban. A'a, duk magana ɗaya ce akan topic ɗaya. An fahimta? Sharaɗin ka a gane, kuma sannan ƙarfin larabcin ya zamanto ya daidaita da larabcin asali, kada ya zamanto larabcinka ya fi na asalin ƙarfi, kuma kar larabcinka ya zamanto ya gaza na asali, domin za a gane.
Wazani ma sai ya zo ɗaya kenan.
Ƙwarai ku, sai zama to wazani sai ya zama ɗaya, sannan ƙafiya ta zama ɗaya, sannan zancen ya zama ɗaya. Tare da
Wato yanayin kalmomin da ya kawo, kai ma su za ka amfani da su.
Eh.
Idan masu manya-manya ya kawo, kai ma a cikin lafazinka.
Yawwa, in kalmomi ya kawo masu wahala, kai ma irinsu za ka kawo, kuma su zamanto iri ɗaya, sun dace da irin, wato ka san kowa da irin kalmomin da yake magana da shi. Ko za ga wani ya fiye fasaha a magana, wani kuma za ga akwai rauni a cikin magana sa. To ya zama ya kwarance a fasaha, kai ma sai ka bi shi ka yi irin wannan. Ka kana buƙatar wato kuwa ta zakira da kuma malaka irin tasa. An gane? Tunda waƙa ce ta addini, sai ka yi amfani da hatta wato akan garab, akan manufar ko saƙon ƙasiyar, sai ka biye masa, kai ma ka iya da irin saƙon nasa da yi. Musamman ka ga waƙa ta addini, misali za a yi waƙa akan farillan alwala, misali za a yi takamisinta. Misali mutum ya fara magana ce farillan alwala guda bakwai ne, waƙe misali aka shiga a saka kawo wasu maganganu da suke a haka. An ga bayan ya gama magana akan haka misali ko?
Ƙwarai da gaske. Mutum zai iya cewa ita sallah tana da sharaɗai kamar
Aha.
ita sallah tana da sharaɗai kafin a gabatar da ita. Kamar tsarki ga alwala tana tafi. Daga ciki kaza kaza kaza. Kaga sai mutum ya ƙara irin
Yawa, to masha Allah, yau masha Allah, barakallahu fik. To kaga wannan ɗaya cikin hanyoyin da ake takamisi kenan. Ma za ka kalli akan wani topic ake magana, sai ka kalli ya za ka ƙara wa'insu bayanai da wanda zai zo da baya karanta, daga baya karanta kasida ba zai gane cewa an ƙara wani zance ba. Zai ga kawai adu magana ɗaya ce, saƙo ɗaya ne, ci gaba ne kawai. An fahimta? Haka za mu gani dai a cikin misali ko? Na'am. Aka ce bismillahir rahmanir rahim. Allah as'alu an yunira qasidati ta'ti ala jidil huda ka qalidati tabdu ala al-afaqi khayra walidati ya sa'ili an madhhabi wa aqidati ruziqa al-huda man lil hidayati yas'alu. Ya man yakhudu wa yahtadi fi laylihi an aqdi haqqin yaqtafi an dhaylihi ya man naha نحو الرشاد بخيله اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل. Kaga nan asalin kasida shine ya sa'ili an madhhabi wa aqidati ruzuqal huda man lil hidayati yasalu. Ko gatan ma an sa a bracket ko domin a tantance ma ga asalin maganar ko ga kuma abin da aka kara. Ya sa'ili an madhhabi wa aqidati ruzuqal huda man lil hidayati yasalu ko kace isma kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yansani anhu wa la yatabaddalu ko kaza kaza. To sai aka zo aka ce farkon maganar yadda ya kamata a ce shine Allah as'alu an yunira qasidati. Allah ta'ala kadai nake roƙa an yunira qasidati, ya haskaka qasidata. Ta'ati ala jidil huda ka qalidati, ta'ati tazo wa ka qalidatin, wato kamar wata sarƙa ce ta gwal, ala jidil huda akan wato ainihin wuya na shiriya, ko shiriya tana da wuya wai ko
Nan ma balaga.
tabdu alal afaqi. Kuma ina roƙon Allah ya hasa kasida ta ta zamanto ta bayyana alal afaqi a sasannin duniya ko khaira walidati, a matsayin mafi alkhairin yarinya kyakkyawa, walida ko yarinya kyakkyawa. An gane? Ya sa'ili an mazhabi wa aqidati, ya kai mai tambaya na game da aqidata, a mazhabina da aqidata, rizqal huda mallil hidayati yasalu ko wato rizqal huda, Allah ta'ala ya azurta mallil hidayati yasalu, wanda yake roƙon shiriya, rizqal huda, to Allah ta'ala ya azurta shi da wannan shiriya. Nan da aka ce Allah as'alu, Allah kaɗai nake roƙa, to nan Allah ya zo a mahalli na maf'ulun bihi ko? An gane? To a bisa ƙa'ida ta larabci, duk lokacin da aka wato taqaddimu ma haqquhu ta'khir yufidul hasar, wato jinkirtar da ko gabatar da abin da yake wato ya kamata A jinkirtar da shi sai a zamanto an gabatar da shi, to wannan yana fa'idantar da taƙaice abu, alhasru. Lahi mulku samawati wal ard. Ba a ce wani mulku samawati kadai, da an ce mulku samawati wal ard lillahi shikenan, ba a taƙaice ba. Zai iya yiwuwa a samu wani shi ma ya ce mulkin sa ne, amma lillahi mulku samawati wal ard ya nuna Allah kadai ne. An fahimta? To nan Allah as'alu, Allah kadai nake roƙa, an gane? An yuni qasidati, ya haskaka qasidata. An gane? Yunira daga ana ne, anara yuniru, an gane? Ya sau an ɗaya da mansubat ko nan ba sai a ce anira qasidati, sa qasidata ko ta ala jidil huda, ta zo ya haskaka ta, ta zo ko a hali alhali kenan ko wani jumla ce haliya ko ta'ti ala jidil huda, ta zo wannan kasida ta zo akan jid ko fi jidiha hablum min Masad ko aljid shine mai wuya ko akwai al'unqu ko akwai aljid, akwai at-tula ko shine safhatul unqi at-tula ko da wani sunayen ma ba wannan ba. To ta'ati ala jidil huda, ta zo wannan kasida ta zo akan wuyan shiriya, kai ka ce shiriya wata zankaɗeɗiyar yarinya ce kyakkyawa ko wata zo a wuyanta ka qalidatin, nan sun yi kusa da suka sa ya'un ɗin nan, qalidatin ne bitanwin, sai suka sa ka qalidati, ka qalidatin ko wata zo kamar sarƙa ta gwal, tunda an ce alqalaidu zahabiyya ko saka ce ka qalidati ko ai ka qalidatin zahabiyyatin, kamar sarƙa ta gwal ko ta zo a wannan akan wuyanta. Alhuda ita ce alhuda ko shiriya. Tabdu alal afaqi, kuma ina roƙon Allah, as'alu Allah kaɗai nake roƙa, wato ya hasa ƙasidar ta ta zo tabdu alal afaqi, hali na biyu kenan ko wa tabayyana tabdu daga badani ko yabdu, tabdu alal afaqi khaira walidati, tabayyana khaira walidatin, mafi alkhairin walida, wata yarinya yan matashiya ko fara kyakkyawa ko khaira walid, mafi alkhairin yarinya alal afaqi akan sasannin duniya ko al afaq jamu ufuq ko shine sassa na duniya al afaq, an gane? Ya sa'ili an mata biyu aqdati, ya kai mai tambaya ta game da mazhabi, mazhabata, ba mazhaba ta fiqhu ba, amma mazhaba ta addini, matafiya ko kun sa akwai mazhabi na sunna, akwai mazhabi na shi'a, akwai mazhabi na me na abu shafi i'tizal, akwai mazhabi na khawarij. An ga to irin wannan mazhabin ba mazhabi na ibadat ba, an gane? Da za a ce misali a wani mazhaba kake, abu sai islahi na malaman aqida ka ce mazhab suna nufin me wannan ɓangarorin, mana a wani gida kake misali ko in aka ce aka magana kace ni Ahlus sunna, to a gidan Ahlus sunna din wani ɗaki ko misali irin wannan. To nan wa aqidati, mai tambaya ta game da mazhabata da aqidata, to rizqal huda mallal hidayati yasalu, wanda yake tambaya game da shiriya ko yasalu ko lil hidaya, ay yasalu lil hidaya, yake tambaya game da shiriyar, to Allah ta'ala ya azurta shi da shiriyar. Zan baka ilimi ma'ana, to Allah ya azurta ka da shiriyar ko. To sai aka ce ya man yakhudu wa yahtadi fi laylihi, ya wanda yake yakhudu yake kukkutsawa ko da khaba yakhudu ko khawdan ko
Kunna nakudu ma'al qa'idin.
na'am
Kunna nakudu ma'al qa'idin.
na'am da kuma mai khaibin ko wa kunna nukadhibu bi yawmiddin ko. Aka ce ya man yakhudu wa yahtadi, ya wanda yake kutsawa wa yahtadi yake neman shirya, yahtadi ay yaqlubul hidaya, ihtadaitu ko wato wannan siga tana daga cikin siyar na at-talab, an gane ihtada ibta'ala yana zuwa a siga ta talabi Ko yake ne ay yahtadi ma'anahu yatlubul hidaya. An fahimta? Misali kamar ka ce wato an ataitu astafsir fi sha'ani kaza, na zo ina neman bayani, ma'ana ina neman bayani game da kaza, astafsir ko aga istifsar ko duk cewa istafsara ya zo a wazanin istaf'ala ko wa ya tadi fi lailihi, wato yake ta neman shiriya fi lailihi a cikin duhun daransa da yake ciki. Mana ya yanko zai tafi ƙauye sai dare ya masa, yake ta kukutsawa hanya ko ina hanya da zai bi fi lailihi a cikin daransa ɗin nan. An aqidi haqqin, yake ta neman wato aqida ta gaskiya, wa yaqtafi an zailihi, yake ta bibiyar bezar wannan aqidar. An gane aqdu haqqin ɗin, yake ta bin bezar, an gane aqdu haqqin ɗin nan. A da aka ce ya man yakhudu wa yahtadi, nan wato tasawur ne wanda yake da alaka da halin wanda yazo yake tambaya din. An gane? Ya zo wato yana tambaya cikin rudu. An gane? Rudu na rashin sani, na duhun jahilci. Duhun da yake ci na jahilci shi ya sanya shi mai idan mutum kamar mutumin da yake fagauniya a cikin duhun dare ne. A tunda ya zana tambayar Sheikhul Islam bin Taymiyyah ko game da aqida ko a bashi ilimi, to wannan da yake zai tambaya kamar halin bisa ga jahilcin da yake ci da rashin sani, kamar mutumin da yake tafiya ne a cikin duhun dare ya rasa hanya ya bata. An gane? To saka ce ya man yakhubu wa yahtadi, ya wanda yake ta kukutsa yake ta neman shiriya, ya samu hanya ko wacce zai bi fi laili a cikin duhun dare. An aqdi haqqin, yake ta neman aqdu haqqin, aqida ta gaskiya, ya qatafi an zaili a cikin duhun yana ta bin bezar shiriya din ko ya kama wanda zai tsira. An fahimta? To sai aka faɗi siffa ta biyu, hali na biyu na wannan mai tambayar. Zai iya yiwuwa masu tambayar sun canja, suna da wasu fofinsu daban-daban ne. Wannan su ce siffa ta biyu. An gane? Ya mannaha nahawar rashadi bi khailihi, ya wanda ya fuskanci naha ay qasada nahawar rashadi, mafuskantar ar-rashadu shiriya ko bi khailihi akan dokinsa. Mana tafiya yake a cikin jeji maybe da rana, amma sifarsa tana kama da mai mutumin da yake tafiya akan doki. Naha nahawar rashadi, ya fuskanci inda shiriya take, ya su kwana a guje bi khairihi akan dokinsa. Nan kamar an siffanta mai tambaya a hali na biyu ne, ma'ana ya zo kamar yadda yake haki ya jiyo shubuhohi na shi'a na kaza na kaza, izo yake tambayar Sheikhul Islam bin Taymiyyah. An gane aka siffanta halinsa kamar halin doki ne da yana haniniya yana cira. An gane? To naha nahawar rashadi bi khailihi. An gane? To duk wayannan mutanen guda biyu, to sai aka ce isma, to ka saurara, ba ka samu nutsuwa ko? Da wanda ke tafiya a cikin duhu ya rasa hanya, ka ce masa saurara mai a nuna masa hanyar, ai masa direction, kaga zai nutsu ko? Haka da wannan shi kamar yana cikin razani na shubha, shubha ta ruɗa shi, ka ce masa isma, ka saurara, kaga zai shiru. Isma kalama muhaqqiqin, to ka saurari magana ta me muhaqqiqin, ai alladhi yatakallamu ala ilmin wa basira huwa muhaqqiq fi qawlihi, ka saurari maganarsa, la yanthani anhu, da baya togaciya a cikin wannan maganar tasa, wala ya tabbatar kuma baya canzawa. An fahimta? Yau ta wannan shine kamar shimfiɗa ta me ta ita wannan kasida ta alqala'id dhahabiyya, wato iftitahiyya da take tattare da sawwara farko kasidar akan cewa an yabe ta cewa kamar wata budurwa ce ko? An gane?
Ko aka kamar wata sarƙa ce da aka rataya ta akan shiriya. An gane? Mana shiriya ai akwai ta. To wannan kasida ta ƙara fito da shiriya, ta ƙara kyau. An fahimta? Tunda an sa mata sarƙa ko kaga ta fito ta ƙara kyau. Shiriya dai ga ta kyakkyawa ce budurwa ko, amma an ƙara sa mata sarƙa ka ta fito ta yi kwalliya. An fahimta? To wannan kasidar kamar haka ne. An fahimta? To sai aka shiga cikin karatu. Ka ce ma kuntu haqqan lil adawati ansubu. Ma kuntu ansubu, ban zamanto cewa wato ainihin ansubu ina kafa.
Ka biya baitin ba.
Ok, ba a karanta ba ko? Ma kuntu haqqan lil adawati ansubu fi ali baitin lin nabiyyi taqarrabu. Unzur fa inni bil fasahati aktubu hubbu as-sahabati kullihim li madhhabu wa mawaddatu al-qurba biha atawassalu. Wa muhajiruna lahum maqamun fadilun wa ulul Madinati lin nabiyyi fanadalu. صحروا النبي ومنه بعض تناسلوا ولكلهم قدر على وفضائل لكنما الصديق منهم أفضل. وأكتش ما كنت حقا للعداوة أنصب، أي ما كنت أنصب، أن ما كنت أنصب العداوة، ban zamanto cewa ina kafa ƙiyayya ba. An gane? Haƙƙan da gaske ban zamanto ina wannan shine aiki na ba. Ko? Fi alibaitin, ina kafa adawa cikin alibaitin nabi, ahalin gida na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Taqarrabu, waɗanda suke da kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yani alladhina yataqarrabuna min jihati an-nasab ko lin nabi sallallahu, wanda suke kusanci ko suke kusanta manzon Allah sallam ta fuskar nasabas. Ban zamanto ina kafa adawa ga irin waɗannan mutanen ba. Ma'ana ya yaɗu a gari tun a rayuwar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, malamai wanda suke da adawa da shi da yan bid'a da irinsu suna ta yaɗa a gari cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah nasibi ne, yana kin Ahlul Bait. An fahimta? Wanda a rubuce-rubucensa ya ishara zuwa ga abin da ake ta yaɗawa a gari nan da ya sa ya rubuta wannan sai da malamai suke ambata. An fahimta? To don haka to sai na fara ishara zuwa ga wannan matsalar, na fito da ita a fili domin ta dace da ita wannan kasidar fili cewa ma kuntu haqqan lil adawati ansubu. Mana duk wanda wannan kasidar za ta kai zuwa gare shi to ya fara karanta wannan magana cewa ni bana kin ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Balma zaka samu maganganu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah tili game da yaban Ahlul Baiti da koda su da sanin matsayinsu da maganganu iri-iri, wanda Allah ya da za mu samu lokaci mu samu wata risala tasa akan da yake maganganu akan Ahlul Baiti makaranta bi idnillahi ta'ala. Amma nan saboda ba za a tsawaita akan nukutodi ba sosai, zamanto cewa mu san abin a dunkule kafin mu kai zuwa gare su abu a faɗaɗa insha Allah. To aka ce ban zamanto a haka ba. Unzur fa inni bil fasahati aktubu, kai duba domin fa inni aktubu, domin hakika ne ina yin rubutu ne bil fasahati da fasaha, ina rubutu da fasaha, fasahar zance ko ba zan rubuta magana ba a kasa ganewa bayan an karanta. A'a, magana Sheikh Islam bin Taymiyyah ta cika da fasahar zance da hikima. Don da ya karanta maganarsa zai fahimci abubuwa da yawa na fa'idoji. Mana Sheikh Islam bin Taymiyyah mutum ne da Allah ta'ala ya azurta shi da fasahar zance da hikima a faɗe da rubuce. An gane? Hubbus sahabati, me zaka kalla? Hubbus sahabati, abin da na rubuta cewa soyayyar sahabbai kullihim li madhhabu, kullihim dukkaninsu mazhabul li, soyayyar su gabaki ɗaya mazhaba ta, mana mazhaba ta ce. Mana wato Sheikh Ibn Taymiyyah aqidarsa shine san sahabbai dukkaninsu ko wa mawaddatul qurba, da ma soyayyar alqurba, su ne ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mana Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya hada abu guda biyu, san sahabbai da san ahlu Baitin nabi sallallahu alaihi wasallam, ba wai kin su yake ba kamar yadda ake faɗa ake cewa nasibi ne ko? To ba haka ba ne. Domin da a ce nasibi ne da ba zai ce wa mawaddatul qurba biha atawassalu ba. Soyayyar alqurba su ne makusanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wannan ne ma nake wato tawassuli a wajen Allah ya biya min bukatuna. Soyayyar Ahlul Baiti da ita yake tawassuli Allah ta'ala ya biya masa bukatunsa ko? Ba soyayyar su da yake ma'ana take ibada ce a wajen Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, soyayyar Ahlul Baiti ibada ce. To da wannan soyayyar nake tawassuli Allah ta'ala ya biya min bukatuna ko? Wata fassara kuma zaka ce hubbu sahabati kullihim li madhhabun wa mawaddatul qurba. San sahabbai din mazhabata ce da ma soyayyar Ahlul Bait din. To da soyayyar sahabbai da Ahlul Bait din gabaki ɗaya biha atawassalu, da wannan nake tawassuli ko sai zama to aqafi ne da aka tawo mawaddatul wato qurba biha atawassalu zai zama to khabar kenan. An fahimta? Saka ce wato an wa muhajiruna lahum maqamun fadilu. Su muhajirai lahum maqamun fadilu, suna da matsayi wanda yake fadilun mai falala. Wa ulul Madinati, amma ma'abota Madina fanadalu lin nabi, su aikin sai suka ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saharun nabiyya, a cikin muhajirin da ansar, saharun nabiyya zaka samu sun me su kurci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa minhu ba'du tanasalu, wa'insu daga ɓangaren su minhu tanasalu, daga manzon sallallahu suka samu hayayyafa, aka haifa musu ƴaƴaye daga tsatsan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa likullihim qadarun, dukkaninsu dai kowa na da martabarsa ala da ta zamanto ta ɗaukaka, wa fada'ilun da ma tarin falaloli da Allah ta'ala yawa kowannensu. Lakin na as-siddiq minhum afdalu, sai da cewa as-siddiq afdalu minhum, shi yafi falala a cikin su. Abubakar Siddiq shi yafi falala. To nan da aka ce wa muhajiruna lahum maqamun fadilu, muhajirai suna da matsayi fadilun mai falala, ma'ana maɗaukaki ko ai rafi', lahum maqamun rafi', suna da matsayi a addini muhajirun ko. Balma daga cikin matsayinsu aikinsu shi ya ba su mai sunansu ko. Idan to aikinka ya baka suna da za a kira ka da shi, ai shi ka falala. To hijirar da suka isa aka kira su muhajirun, kaga tun daga nan ma yabo ya tabbata a gare su. Aikinsu na hijira da suka bar garin su suka koma wani garin, an gane, to wannan kadai ya ishe su falala muhajirun. Su kuma me su al'ansar me suka yi suka kira idan suka samu falala, ko iya sunansu ya ishe su a san mutanen kirki ne, mataimaka. Mana mataimakawa manzon Allah sallam da sahabbansa sun taimaki almuhajirun ko, ka kowa da irin aikin da me ya bashi matsayinsa. Shine aka ce wa ulul Madina, ai ashabul Madina hum ulu ko, aka ce uli baqiyya ko, an gane. To nan wa ulul Madina, ma'abuta Madina, ai ashabu almadina ko, fanadalu sai suka ba da munabala ko, ai almudafa'a, kariya, an gane, lin nabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saharun nabiyya almusahara ko, hiya almusahara min almusahara. Saharun nabiyya sun sukurci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yadda me suka bashi ƴaƴansu ko, wayansu daga ciki ko, nan falla wayansu ne ke bantattu a ciki ko. Wa minhu ba'du tanasalu, wayansu ma daga cikin su daga rashi me suka hayayyafa ko, manzon sallam me ya ba su ƴaƴaye sun wayannan kuma ƴaƴan sun haifa wannan sahabban me ƴaƴa. An fahimta? Duk wannan falala ce ta ɗaiɗaikun daga cikin mai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa likullihim qadar, dukkanin su da suka kowa na da alqadaru matsayi ko ala da ya ɗaukaka, wa fada'ilun da ma tarin falaloli da Allah ta'ala ya musu. Lakin na masdiqa minhum afdalu, sai dai as-siddiq shi ya fi su dukkanin falala. An gane? Shi sa Sheikhul Islam bin Taymiyyah yake faɗa yake cewa lil imani buyut, an gane, kamali annifaq buyut, mana imani yana da gidaje nasa, wa kamar yadda munafunci da kafirci shi ma yake da gidajensa. Ita in ka ɗauki Abubakar, Shi musulmi, babansa musulmi, kakansa musulmi. In ka kalli matansa sun musulunta, ‘'ya'yansa, an ga Aisha, Abdurrahman, an gane, kaza kaza, duk sun musulunta. To haka wannan familin duk me sun musulunta kuma sun zama to sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka sun musulunta a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka to sai Shekh Islam Ibn Taymiyyah yake cewa akwai gidaje na imani. To gidan Abubakar gida ne na imani. Wannan fara ce haka Allah ya masa. Duk sun musulunta. An gane? Shine radiyallahu ta'ala an. To an gama da wannan mas'alar ta me mas'ala ta maganar jifan Sheikh Islam Ibn Taymiyyah da nasibanci da kuma tabbatar da aqidarsa ta me ta wala'i ga wato an al'al wal ashab, alaye da kuma sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka za a shiga rukuni na biyu na aqida ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Tace amantu bil Qur'ani ashrafi kutubihi bal laysa makhluqan wala fi ratfihi naqsun wa in ayatuhu hukimat bihi wa aqulu fil Qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu fa huwa al qadim al munzal la tabghi mu'tazilan a'amma dalaluhu bal fi shaqawati qad ba da isbaluhu قل من تغالى في الكلام عياله وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأوله. Aka ce amantu bil Qur'an, na yi imani da alqur'ani ashrafi kutubihi, a matsayin mafi ɗaukaka na littafai na Allah ta'ala. Bal laysa makhluqan, bal ma kai na yi imani cewa alqur'ani laysa makhluqan, ba halitta bace. Wala fi ratbihi, kuma na yi imani wato babu a jeran ratfu, jeran ayoyin alqur'ani ko jeran kalmominsa da jumlolinsa, babu mai naqasun, babu naqasu a ciki. Wa in ayatu hukimat bihi, kuma ayoyin alqur'ani bihi to kamata ne tabbatattu ne, zartattu a cikin tabbatar da abin da suka yi. Aqulu qur'ani bihi, zan faɗa zan mai ja'at bihi ayatu, ayoyin alqur'ani suka zo da shi. Fa huwa alqadimul munzalu, alqur'ani shine alqadimul munzal, an gane, qadimi almunzal wanda yake saukakke, an gane. Sai aka ce la tabghi mu'tazila balalu, kaka sai buƙaci domin a amma balalu to batan dukkanin ɓangare, bal fi shaqawati, bal ma kai wajen tabewa, qad ba da isbaluhu, wato isbalinsa ya bayyana a fili, wato yadda yake bayyana isbalinsa ko an gane a cikin tabewa ya bayyana, kowa yana iya gani. Qul man taghala fil kalami iyaluhu, kace ma duk wanda ya zamanto yayi guluwi a cikin ilmul kalam, falsafa, iyaluhu, zaka same shi a matsayin mai iyali ne na ba mu'tazili. Wa aqulu qala Allahu jalla jalaluhu, ni kuma abin da nake cewa a matsayin Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ce jalla jalaluhu wal Mustafa al hadi, manzala sallama zababbe, alhadi mai shiryatarwa, wala ata'awwalu, bana yin tawili a cikin magana Allah da manzon. An fahimta? To nan muka kalli amantu bil qur'ani ashrafi kutubihi, na yi imani da alqur'ani ashrafi kutubihi a matsayin mafi daraja, mafi ɗaukakan littafan Allah. Aqida ta Ahlus sunna wal jama'a ta tafi akan imani da alqur'ani a matsayinsa mafi ɗaukaka akan littafan da duk littafan da Allah ta'ala ya saukar. Mana a Taura da Injila da Zabura da kaza da kaza, duka alqur'ani ya fi su. Aqida ce ta Ahlus sunna wal jama'a, babu wata magana ta da a ganta a wani littafi da Allah ya sauka a baya da za a yi itibarin ta. A'a, alqur'ani mai ashraf, ya fi matsayi, ya fi daraja. Aqida ce ta Ahlus sunna wal jama'a. Da haka a ta wannan za ka yi magana akan nasku ash-shari'a, shafe shari'u da suka zo Ta cikin wannan littafan da Allah ta'ala ya saukar a baya. Alqur'ani mai daga cikin abin da ya nuna ma darajarsa da ashrafiyarsa shine ya soke dukkanin hukuncen da me suka gabata na waɗannan littafan da aka ambata. An fahimta? Haka wannan aqida ce ta Allah da cewa alqur'ani duk ya shafa wayannan, kuma ya fi su falala, ya fi su girma da matsayi, ya fi su qadasa. Yau inda a ce inda ya inganta Bible shine littafin da Allah ya saukar, to ko wajen ajiyewa sai ka tsora Qur'ani a sama. An fahimta? Domin me? Alqur'ani ashrafu kutubihi, yafi matsayi, yafi wato ashrafiya, matsayi da tsarki da inganci da komai na tafan da Allah ta'ala ya sauka. Wannan aqida ce ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Ma'ana idan ka sun usul na imani ko guda shida, kurkunan imani guda shida, akwai imani da tafai ko? To a cikin imani da tafai din akwai imani da alqur'ani ya fi su. Bayan ka yarda da dukkan tafan da Allah ta'ala ya saukar, ka yarda ka yi imani da su, sannan kuma kai imani san abin da yake tabbatar da ka yarda da tafan shine kai imanin akwai wanda ya fi su, shine alqur'ani. An fahimta? Wannan aqida ce ta Ahlus Sunna wal Jama'a. A shaka yake min babu aula in an ce Qur'ani ya fi dukkan littafan da Allah ta'ala ya saukar, to zaman to Qur'ani ya fi dukkanin ma abin da Allah ta'ala bai saukar ba na littafai ko wani tsari ko ta doka ko wani abu da ya kama da wannan. An fahimta? Mana aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a ba na Allah ba. Kaga min babu aula idan mutum Qur'ani ya fi wannan. Daga ciki kaga akwai aqida ta Shi'a da suka tafi akan cewa akwai musafu kaza, akwai musafu kaza. Wannan suna ƙoƙarin su daidaita shi da Alqur'ani, cewa bayan manzon sallam yayi wafati, Jibril ya ci gaba da sauka wajen na Fatima, ya ne mata wahayi. An ga Sayyidina Ali yana rubutawa ko kaza ko kaza, manganu irin wannan na rashin kan gado to suna faɗa cewa akwai shi. To mu itiqadin Alqur'ani ashrafi kutubihi shine yafi dukkanin wani zance. In ma an yi din to Qur'ani yafi, ba za a ajiye magana Allah ba a ɗauki wannan maganar da suka rubuta, ba zai yi ba. Ko kwa a ce a aiki da magana wa Alqur'ani, abin da ya tabbata a Qur'ani da kuma wannan magana a ce wai ya halatta, a ba zai yi ba. Shi yasa ai a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah, shi da yake magana akan wa aqsamut tauhid, cewa akwai tauhidul rububiyya ko menene uluhiyya, asma' wa sifat. Shi a wajen sa huɗu ne. Akwai tauhidul rububiyya, uluhiyya, asma' wa sifat, akwai kuma tauhidul risala, kadaita sako na Allah, Qur'ani da sunna kadai. In ka haɗo da wani abu kace gashi shi ma an yi wahayinsa ko an me, nan ma an samu shirka ne. Shi huɗu yake kawo rahimahullah. To don haka nan ashrafiya ta alqur'ani ta kora wannan. Duk abin da za su faɗa sai gashi wani akwai qur'ani na Sayyidina Ali da zai zo, akwai kaza kaza, duk wannan ɓata lokaci ne, kan ma ka saurare su, na qur'anin ya ishe ka. Sannan akwai wannan magana ta da ta zo a constitution ta cewa babu wata doka da tafi ko da tafi ta wannan abin da aka rubuta. To wannan sai da ka ba musu a rubuce ko, amma kai itikadin ka mai Qur'ani ya fi wannan ashrafiyya, babu wani wata doka da take a saman ta Allah. Wannan shine itikadin dukkanin musulmi. Duk wanda kuma yadda da wannan abin shi ta jawo, shi ya jawo kansa ko yadda cewa wannan dokar ta fita ta Qur'ani. To wannan aqida ce ta Ahlus Sunna wal Jama'a. An fahimta? Bacin wannan kuma wanda suke magana cewa wani zance ya fi Qur'ani sau 70,000 ko ya Qur'ani sau 6,000 ko wata ruwaya sau 4,000, wannan magana ita ma ka ajiye musu. An gane? Domin ana ƙwarin mai a doje ashrafiya ta Alƙur'ani, a ce ga wani shi ma ko to Alƙur'ani wahdahu la sharika la, saƙo na addini ba za a ce ga wani ma wai har a ce ma wai ya ma fi shi ma, ba magana fi ma, a ce shi ma iri ɗaya yake, wahayi ne shi ma, wannan ƙarya ne. Ce mala'ika ya zo da shi a fartakar da ko zai ba shi ce ga shi a dinga yi, duk wannan ƙarya ne. Ma'ana imaninka da ashrafiyatul Qur'an zai sa ba ka yarda da duk waɗannan abubuwan da aka ambata ba. An fahimta? Wannan aqida ce ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Bayan kasancewar Qur'ani ya fi dukkan littafan da Allah ta'ala ya saukar, haka nan abin da aka riya aka ce ma Allah ya saukar alhalin bai saukar ba, To wannan ka me zai zama alqur'ani ba sa'an wannan ba ne. An fahimta? To bal laysa makhluqan. Sannan kuma aqida ta ba na iman da ashrafiyatul qur'an, an gane, a tattare da al-kutubul munazzala ga baki ɗaya da ashrafiyatul qur'an. Sannan kuma me na yi iman da alqur'anin laysa makhluqan, ba halitta ba ne. Domin a cikin yan bid'a akwai da suke kudurta cewa alqur'ani makhluq, mu'tazila da jahamiyya, an gane, da karramiyya, an gane, da irinsu da mabiyansu suna kudurta cewa alqur'ani makhluq, cewa wannan alqur'anin da muke karantawa halitta ne na Allah, ba zancen Allah ba ne. Domin su i'tiqadun su cewa Allah ta'ala baya magana. Ta zaka ce in ka ce Allah ta'ala yayi magana, kenan ka kwatanta shi da halitta. Ta zaka ce Allah zai magana? Wanda kaga shubha ce, molanka ne kawai. An gane? To sai bayan suna ƙoƙarin su kore wa Allah ta'ala magana, sai su ce Qur'ani ma da ya saukar me ba maganar sa bace. An fahimta? Da ka maganar Jibril ce. In kai wa'ansu a cikin sai su ce ai Allah ta'ala ai wato zancen zuciya yake, alkalamun nafsi. Jibril ne yake fassara me Allah yake. An gane? Zalam nafsi yake. Ko a cikin da karanta za a ce alkalamun nafsi, zancen zuci, shi zancen Jibril ne ma'ana. An fahimta? Yau da kaga aqida ta saba da aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, domin ta saba da nusus na shari'a tili, Qur'ani da hadisi da kuma maganganu na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da babu lokaci da sai mu ta kawo su wa tsawon lokaci da yawa. Na wala fi ratbihi, haka na wato alqur'ani na imanin cewa wala fi ratbihi naqasun, ai la naqasa fi ratbihi, babu naqasu a cikin arratbu. Aka ce arratbu asalin ma'anarsa shine wato wannan gida gidan na mai na 'yan yatsu shine arratbu. Ma'ana babu wato naqasu a cikin ratbihi, wato jerin ayoyinsa ko kalmominsa, kalma bayan kalma, to babu naqasu, aya bayan aya babu naqasu, sura bayan sura babu naqasu. Wannan aqida ce ta Ahlus sunna wal jama'a. Alqur'ani cikakke ne, sabanin aqida ta shi'a ko cewa qur'anin nan tawayye ne, an cire wa'in surori, an cire wa'in ayoyi, qur'anin bai ma cika ba. Ko ka sai a zo a ce ma qur'anin ma ba shine wanda Allah ya saukar ba, akwai ingantaccen yana hannun wa mahadi, ko mahadi sai ya zo zai bayyana wa qur'ani ingantaccen, wanda asali sai na Ali ne ya ƙwace shi ya zama to ya ɓoye, ko saboda sahabbai sun yi tsaka da son zuciya sai ya ɓoye, ya ce mai ingancin gashi na ɓoye shi, sai ƙarshen zamani mahadi zai kawo shi. Duk wannan kaga duk ana ta rayuwa ma ba akan takalifanci ba, ko da za ka aikata ibada a baka lada ko kawai, saboda ai ba ma addinin ake ba, sai an zo an kawo ƙur'anin sannan za a yi addinin.
A gurin su kenan.
Yawa kaga duk ɓata lokaci muke kenan. An gane a fahimta su ko? Yawa su ma ɓata lokacin suke, domin ƙur'anin ingantaccen bai zo ba ko? Su ma shirma suke kenan.
Ayoyin ne su.
Ya gani? Su suke shirma ba mun yadda da mu ko su ne ba su yadda da wanda yake hannun musulmi ba ko? To yawwa sai zama ce wa in ayatuhu hukimat bihi. Nan wa in ba ta nufin shakka, ay an tufidu tahqiq, duk da tabbas ayoyin alqur'ani hukimat bihi, an gane muhkamatun ko hunna umul kitab wa ukhar mutashabihat, wato zartattu ne wajen tabbatarwa da korewa. Abin qur'ani ko ayoyin qur'ani suka tabbatar da abu kaza kaza ne, to haka yake, ba zai tashi ba, shine muhkam. An gane? Ai wato muthbitatun mani'atun, suna tabbatarwa kuma suna hana abin da suka kore ifaru ko ya kasance a ce kaza kaza ne. Wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu, ina faɗa game da alqur'ani, me nake faɗa? Dukkanin abin da ayoyinsa suka zo da shi na hukunci ko na magana shi nake tabbatarwa. Fa huwa alqadimul munzalu, Alqur'ani shine alqadimu almunzalu, wato wanda yake da dadde, almunzalu abun wanda yake abun saukarwa. Wannan akwai maganganu na malamai a ƙarƙashin wannan, cewa me yasa Sheikh Ibn Taymiyyah ya amfani da wannan kalma ta alqadim almunzalu, alhalin Sheikh Islam Ibn Taymiyyah a maganganunsa ya yi taraddi ga 'yan bid'a wajen siffanta alqur'ani da alqadim, cewa da dadde, mana zancen Allah ta'ala da dadde ne. Nan akwai fassara guda biyu. Idan ana nufin alqadim sifa ta Allah ta'ala cewa da take tare da zatinsa, da ba lokacin da za a ce ya fara magana, tana tare da Allah, an gane, tun fil azal, an gane, to wannan an kalma ba ta da matsala. In kuma aka ɗauki ɗaya janibin na ma'ana mara kyau, a ce tsohon abu, kaga tsoho ai ya riga ya wannan ko, to wannan shine ɗan ba kamar lillah za a ce kai rubutu a ce ba kuskure a ciki. An fahimta? Har ma wasu malaman suna mubalaga cewa wani da ganta ba zuwa ba ta sai ce la tabghi mu'tazilan a'ma dalaluhu kaci ko mu'tazilan a'amma dalaluhu. Nan aka ce la tabghi ko daga ibtigha ne ko nema, an ga ibtigha, an gane neman abu ko mu'tazilan, la tabghi kakka nemi mu'tazilan. Aka ce mu'tazilan wato mufradi ne na al-mu'tazila. Mu'tazila shine jam'i, mu'tazilawa, an gane al-i'tizal keɓanta. Su al-i'tizal wato mu'tazila ƙungiyoyi na musulunci na farko-farko da suka fara kawo bid'o'i a cikin addini, wanda shugaban su shine Wasil bin Ata al-Ghazal. An gane lokacin da yake zaune a majalisin Hassan al-Basri yana sauraron ilimi, to sai shigo da jayayya a majalisin wato Abul Hasan al-Ash'ari cewa me zaka ce akan kaza, me zai za a ce akan kaza, ni fahimta ta akan kaza. Har zai tambaye shi game da mas'ala ta murtakibul kabira, wanda ya sha giya ko ya aikata alfasha ta zina, Allah ya kiyaye, ko i kaza ko i kaza, mai matsayinsa, musulmi ne ko kafiri? Sai Hassan al-Basri yake cewa wato wannan musulmi ne, ba za a ce ya kafirta ba. Sai ce shi ra'ayinsa wannan laysa bi mu'minin wala kafir, ba mumini ba ne kuma ba kafiri ba ne. An gane a ƙaida ta Wasil ba, sai ce wannan sai da a ce wato ainihin huwa bainal manzilataini. An gane laysa bi mu'minin wala kafir, ba ka ce masa mumini ba kuma ka ce masa kafiri ba. Ko shine fahimtar su shi. In ka ce mumini kai, in ka ce masa musulmi kai kuskure, in ka ce masa wa kafiri kai kuskure. To daga nan sai ya fara jan mutane, sai ya ware shi ma ya zama malami. An gane shikenan kuma sai ya samar da ƙungiya ko ra'ayi ko wata tafiya wata ta daban. Daga nan suka fara wa ƙirƙiro abubuwa iri-iri na aka da ƙwaƙwalwa da tunani, abu kaza kaza ne. Su babban jullin abin da suka dogara da shi shine tunani. Dole abu na addini a fara gabatar da hankali kafin nas. An ga taqdimul aqli ala nas. To wannan tunda aka fara samun wani matsalar har yanzu ba a huta game da sharrin wannan abubuwan. Duk mutum da kaje yana cewa a fara gabatar da hankali akan nassi, to irin wannan ne, akan irin sofarin wannan aqida ce har yanzu ake fama da su. An gane suna da aqidu iri-iri, da kaciya akwai wacce na ambata din, da kuma wato inkarin sam'iyyat. Duk abin da shari'a ta ce akwai siraɗi, akwai tafki, akwai kaza, akwai kaza, duk ƙarya ne. Akwai azaba kabari, duk ƙarya ne. Akwai saboda ya saba da hankali. Ta yaya za ka zo ka ce akwai wani siraɗi ko kamar silin gashi? Kaga hankali kenan. An gane? Wata za a zo a ce akwai wani azaba kabari. Suna gabatar da hankali akan nasi, sai kaga mai ba asalin sufa ta mumini ba su cika ba, shine gazgata abin da Allah ta'ala ya gama da manzonsa.
An fahimta? To wannan shine asalin mu'tazilawa a taƙaice kenan. Wa ta'amma balaluhu. Lokaci yayi? Na'am. Bari mu samu gurin tsayawa to. Na'am. Shi don shi da ba mu'tazila din a'amma balaluhu, wa batansa ya gama dukkanin bangarori na addini. Domin daga cikin sufofinsu akwai wato rashin kunya ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ba sa zagin sahabbai kai tsaye, amma suna nuna cewa sahabbai mazaje ne, mu ma mazaje ne. Suna da haƙƙin su fahimci nassi, mu ma muna da haƙƙin mu fahimta. In su malamai ne, ma malamai ne. Suna jin kwakwalwarsu da tunaninsu, ka san wanda ke filosofa yana jin yare na kowa. To tun daga lokacin su ma haka suke gani. Suna cewa in kanu rijalan ba na hannu rijal. In sahabbai mazaje ne, mu ma mazaje ne, za mu buga da su. Za su ce kaza, mu kuma mu ce muna ganin kaza. Da haka wa ka zo ka ce ai ga fahimtar sahabbai, duk aikin banza kai. Sai ce su ma suna da haƙƙin fahimta, su ba su yadda ba. Sai suka ce wato shi alqur'ani makhluq, domin ta zaka ce Allah ya yi magana, ta zaka ce kaza, ta yaya ka ce kaza. An fahimta? Wannan shine wato laluhu, wa batansa ya gama komai. Duk mutum da zai gabatar da hankali akan nasi, ai kaga ya gama duk batansa ya gama komai kenan. Don ba abin da ya ga masa yadda, sai abin da hankalin sai yadda sannan zai yadda. Bal fi shaqawati qad ba da isbaluhu. Mana wato a nan qad ba da isbaluhu, an san isbali ai ko? Shine jan tufafi ko? Shine kada jan tufafinka shine isbal. To a cikin tabewa shi ma'ana ya sa tufafi da tabewa har ma yana jan ƙasa ma saboda an fahimta? Shi batan nasa ba kadai waya bashi ne su saƙ ba ne ko? A shi yana ma jan har yana jan ƙasa saboda bata. Duk bata ne wannan gayyar. An gane? Ai kai ma ka ce ma ulman tagala kama ce ko qul ko shine ka ce ko man tagala fil kalam iyaluhu, duk wanda ka samu yayi guluwi fil kalam a cikin ilmul kalam shine falsafa iyaluhu, to iyalin ba mu'tazili ne shine oga ko yawa. Wa aqulu qala Allahu jalla jalaluhu, ni kullum magana ta Ahlus sunna wal jamaa qala Allahu jalla jalaluhu, Allah ya ce ko wal Mustafa la hadi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wala ata'awwalu, bana yin tawili in kawo tunani na in tawilin ayoyi da hadisai in ce ai kaza, in tawilin su tawili wanda yake mai fasid, tawili wanda yake ba'id an anin nas, ma'ana in shiga bankar aya bankar hadisi akan son zuciya bana yi, wala ata'awwalu, bana irin wannan tawili. Wanda akwai at-ta'awil al-mahmud ko tawil Mahmud shine bi ma'ana at-tafsir, fassara aya ko fassara hadisi. Wannan kaga an kira ta'awil da wannan ma'anar to Mahmud, ta'awilin Mahmud. Amma at-ta'awil madmum shine ka bankara ka kawo hankalinka ka cusa ka ce kaza ake nufi. To wannan shine ta'awili wanda yake fasid, wanda shine kuma tsari na mu'tazilawa da wanda suka bi irin tafarkin su. Allah ta'ala ya samu dace. An gane? To yau sai dai a mana afuwa, ba mu fara karatu da wuri ba, ga kuma lokaci ya kawo, magariba ta kawo jiki, sai dai a mana afuwa, ga shi kuma ba inda muka je ma, shafi ɗaya muka yi. Sai dai da fatan gobe a yi ƙoƙari a zo da wuri, ya zama cewa muna la'asar sai mu fara insha Allah. Allah ya da muka yi insha Allah, Allah za mu sami abin da muke so in Allah ya da zuwa gobe insha Allah. Fasubhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.